Kaga wannan akwai darasi a cikinsa. Ka duba yadda yake girmama manzon Allah, ka duba yadda yake ba annabi girma. Ko da aka tambaye shi aka ce, Al-Abbas, da kai da annabi waye babba? Sai ce, a haihuwa an riga haihuwa ta, amma annabi shine babba. Eh, an riga haihuwa ta, inda zuwa duniya ne, to ni aka fara haihuwa kafin manzon Allah. Ya ce amma annabi shine babba. Ai kaga wannan girmamawa ce, tunda an san wanda aka haifa farko shine me? Shine babba. Amma yana kaucewa ya faɗa wa duniya cewa shine babba akan annabi, bai so a ji wannan kalma a bakinsa. Da wannan zaka gane yana da mahimmanci ƙwaran gaske mu koyi lafuzza idan aka zo magana kan manzon Allah, mu koyi lafazi irin wanda ya dace ka faɗa in kana magana kan annabi Muhammad. Ba kowane lafazi ya dace ba a faɗa wa annabi. Ko misali za ka yi, ka nemo lafazin da ya dace, musamman kana magana da duniya. A cikinsu akwai as-salihu wa talih, akwai na ƙwarai, akwai wanda ba na ƙwarai ba, akwai masharranci, akwai maƙiyin Allah. Idan ka lura kwanan nan, 'yan ɗariƙa, ko ka ce wasu daga cikin 'yan ɗariƙu, suna ta ƙoƙarin sai sun dawo da maganan babban malaminmu Sheikh Lawal Shu'aibu Triumph hafizahullahu ta'ala. Suna ta ƙoƙarin su dawo da maganar shi sabuwa, har suna wa gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf shagube, cewa su suna da yawa, idan bai yi wani abu a kai ba, ba za su zaɓe shi ba. Na farko dai muna gaya wa waɗannan 'yan ɗariƙu su sani ƙarya suke yi, kuma mu mun san ƙarya suke yi, maƙaryata ne. Sheikh Lawal Triumph wallahi bai zagi manzon Allah ba, bai aibata manzon Allah ba, yana ƙoƙarin korewa annabi abin da ake jingina masa ne na ƙarya. Komon yadda kake ganin falala da girman abu, in aka jingina shi zuwa ga annabi, in dai abun ba haka yake ba a ilmance, dole a yi ƙoƙarin korewa annabi wannan abun. Duka wacce magana ce ya faɗa? Sun yi magana akan kwalli, haihuwa da kwalli da sauransu. Ya yi magana cewa ba wai cikin ɗan adam ba, ya ce hatta a cikin ɓangaren halittar dabbobi ana samun. Ai kaga magana ce wannan a fili, waɗanda Allah yake yin su haka, ba ma cikin ɗan adam ba, don su gane cewa wannan abin bai daga cikin abin da su za su fake da shi cewa an haifi annabi da kwalli. Magana ce a fili, duk mai buɗaɗɗiyar zuciya ya gane ta, ya san abin da ake magana. Amma saboda maƙiya Allah ne, maƙiya zaman lafiya, suna ta maganganu, su ɗebi wannan ƙarya su faɗa akan Sheikh Lawal Triumph. Wanda mu kullum abin da muke faɗa, ko da ake samun waɗanda ba su da hankali a cikinsu, duk wanda ya taɓa malaminmu, muka san wane ne ya taɓa malaminmu, to babu fa makawa ya buɗe ƙofa mu ma mu taɓa shi ne. Wannan ita ce ƙa'ida. Jama'a, muna ganewa? Bawan Allah nan kun zo an zauna da shi a ilmance, ya ba ku dalilai, duk da yadda kuka takura shi, kuka hana shi magana a wadace, amma ya ba da dalilai gamsassu akan abin da ya faɗa, da malamai da suka gabace shi da suka faɗa abin da ya faɗa, amma duk ba su yadda ba. Yanzu akwai zalunci da ya kai ka riƙa haɗa maganganun Abdul Jabbar da maganganun Sheikh Lawal Triumph? Ai sun yi hannun riga. Shi maganganun Abdul Jabbar maganganu ne ƙarara waɗanda ba su ɗaukan tawili. Ana ganewa? Maganganu ne ƙarara na suka ga manzon Allah, kuma ba lokaci ɗaya ya yi su ba, yana yin su ne lokaci bayan lokaci, musamman daga lokacin da ya karɓo kwangilar Shi'a, ya kuma ci gaba da yaɗa Shi'a da mummunan aƙidarsu. Tun daga lokacin Abdul Jabbar ya saki layi, yana sukan sahabbai, yana cin mutuncinsu, har ya dira kan manzanmu Annabi Muhammad. Wannan shine abin da ya faru na hakika, wanda Sheikh Lawal Triumph laifinsa a wajen 'yan ɗariƙu babba, laifinsa babba, karatun littafin Jawahirul Ma'ani. Matuƙar yana karanta Jawahirul Ma'ani, yana fito da abubuwan da ke ciki na shirka da manya-manyan bid'u Ba za su ɗaga mashi ƙafa ba, sai dai in ya daina. Yau in ya daina karatun Jawahirul Ma'ani, wannan magana baka sake jinta. Amma in bai daina ba, ba za su ƙyale shi ba, kuma ba zai daina ɗin ba. Wato ba gaskiya ba ce? Gaskiya ce. Wai ana wa gwamnan Kano abin nan tahdidi, wai suke da yawa, ba za su zaɓi gwamna ba. Idan Allah yana so gwamnan Kano ya koma gwamna, ko ka zaɓe shi ko kada ka zaɓe shi, zai koma gwamna. A ƙarƙashin ƙulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Idan Allah yana so gwamnan Kano ya koma gwamna, Injiniya Abba Kabir Yusuf zai koma gwamna. Idan Allah baya so ya koma gwamna, ba zai koma gwamna ba. Don haka abin da waɗannan 'yan ɗariƙu suke faɗa tahadidatun ne fariga, musamman marasa son zaman lafiya cikinsu. Wai su ne Muhammadawa, ka duba ƙarya, wai su ne Muhammadawa. Yanzu da aka taɓa Annabi, wannan arne ya fito ya zagi Annabi, mutum nawa ka ji ya yi magana cikinsu? Ba shehunansa aka taɓa ba. Mutum nawa ya fito ya yi magana? Mutum nawa ka ga magana shi yanda suke kausa? Yanzu ka duba wancan arnan, shi magana shi ba tawili, zagi ne ƙarara da cin mutunci. Amma babu wani abin da suka yi na fitowa lallai a ga an hukunta shi. Ba su yi haka ba, ba su yi ba, ba ma ruwansu da maganar. Wa ya dame su? Sheikh Lawal Triumph shi kawai ya dame su, shi ya tsare masu abin nan, shi kawai suke da koki a kansa. Ka gani, wannan zai gwada maka ba Allah ba ne a ransu. Wallahi da wannan muke gaya wa gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ka yi banza da duk wanda yake ƙoƙarin ziga ka akan taɓa mutuncin malaminmu. Ya daina ma tahdidi da mulki cewa ba zai zaɓe ka ba. Mulki na Allah ne, kuma a jihar Kano wayayyun mutane ga sunan da ɗimbin yawa wanda za su zaɓe ka ne don ƙoƙarin da kake yi, ba wai domin ka goyi bayan ɗariƙa ko Izala ba. Harkar ɗariƙa, Izala ba harka ba ce ta gwamnati. Wannan matsala ce tsakaninmu, kuma ba dainawa za a yi ba. Wa inna au iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Da haka gwamna ya ci gaba da harkokin shi kawai, ya manta da su. Allah ya gyara zuciyarmu. To don haka nan ƴan uwa, wannan hadisi yana karantar da mu yanda Al-Abbas yake girmama manzanmu Annabi Muhammad, wanda ya aika wajen mahaifi, aka aiki Abdullahi dan Abbas wurin mahaifiyarsa ya karɓo wa Annabi abin sha na musamman. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce: "Iskini, a bani abin sha, wannan dai da kuke shan shi nake so ku bani." Ƙala ya ce: "Ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, innahum yaj'aluna aydiyahum fihi, abin da yasa ba mu baka wannan ba, suna tsoma hannu a ciki, yara suna tsoma hannunsu." Ƙala, sai Annabi ya ce: "Iskini, ku bani haka nan." Yara suna tsoma hannu a ruwan, yara suna tattabawa, amma Annabi ya ce: "Ku bani." Fashariba minhu, kuma Annabi ya karɓa ya sha. Kaga wannan yana gwada maka Annabi baya kyamar talakawa ya ci tare da su, ko ba haka ba? Annabi baya kyamar na tare da shi talakawa ya sha wani abu tare da su. Dama kamar yadda Allah ya faɗa masa ne: "Wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyi yuriduna wajhahu." Allah ya ce wa manzansa Annabi Muhammad: "Wasbir nafsaka, ka haƙurantar da ranka, ma'al ladhina yad'una rabbahum, tare da waɗannan talakawan masu roƙon ubangijinsu, bil ghadati wal ashi, safiya da yammaci, yuriduna wajhahu, suna neman yarda Allah." Sai Allah ya ce: "Fala ta'du anhu, kada ka kauda kai daga waɗannan talakawa, turidu zinatal hayatad dunya, ka kauce ka gudu ko ka tafi wurin masu da shi dan kwaɗayin abin duniya." Ko ba haka ba? Dan kwaɗayin abin duniya. Eh, turidu zinatal hayatad dunya. Fal Abbasu arada an yati an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama bima'in lam yada ahadun yadahu fihi. Shi al-Abbas Ibnu Abdul Muttalib, baffan manzon Allah, yana so ya zo wa Annabi da ruwan da ba wanda ya tsoma hannunsa a ciki.
Walakinahu sallallahu alaihi wa sallama aba, sai dai shi manzon mu Annabi Muhammad ya ƙi yadda ya karɓi wannan ruwan illa musharakatan nasi fi sharabihim, sai da Annabi yayi tare da mutane a wajen abin shan su. Ya ƙi yadda sai da yayi tare da su a wajen abin shan su. Kaga wannan darasi ne gare mu, mu ma mu yi tare da ainihin mu yi tare da su idan mun tashi a abin shan mu, kada ya zama akwai kyama. Akwai wani mutum da na sani can unguwar da aka haife ni, mutum ne mai arziki matuƙa, domin ni a iya tasowa ta shi na sani yana sai da mota Peugeot sabuwa kar a ledarta. Haka yake kawo su kowane kala, mota dai ƙira Peugeot. Mun gane wannan ko? Mutum ne mai arziki, zan iya tuna ce masa ko Alhaji Haido, mai arziki ne matuƙa. To daga cikin abin da ya fice a gidansa, duk lokacin magariba za ka ga gidan ya cika da mutane, ana ta fito da dafaffen abinci. Haka zai zauna cikin talakawa ana ci, wani lokaci ma da hannu tare da kowa. In ba an gaya maka wannan shine mai gidan nan ba, domin duk layi biyu a unguwar din gidajensa ne. Wani wurin ba komi, fili ne kawai sai motocin a ciki. Jama'a muna gane wannan? Haka yake yi. Eh, amma yanzu ina wai mutum saboda lalacewa a gidansa fa, a gidansa wai abincin da ake dafa mishi daban, abincin masu aikinsa daban. Kasan shi matsiyaci wanda yake matalauci a zuciya, a zuciya yake. Matsiyaci matalauci a zuciya yake, zuciyar ce yake kamuwa da talauci. An lura? Matsiyaci, wato ba Hausa ake yi ba, ba tsiya ba ce? Matsiyacin mai arziki ko matsiyacin mai kuɗi, talaucinsa a zuciya yake. Da haka in an je cefane sai a yo cefanen abincinsa daban, cefanen mai dafa mishi abinci daban, cefanen mai mashi wanki daban, cefanen mai mashi wanke-wanke daban. Saboda tsiyar da yake da ita cikin zuciya ba ta iya ba shi dama ya ba na tare da shi abinci, bare ma ya ci tare da su. Muna da irin wayannan a Najeriya. Abincin da ake dafawa an gaya wa mai aiki ga irin shinkafa mai ƙasa ita ake dafawa masu gadi da ma'aikata, ga shinkafa mai tsawon nan mai take? Menene? Wata shinkafa dai doguwa, to ita wannan ita ake dafa mai shi, tunda zuciyar hannunsa ne yake da arziki, amma zuciyar matsiyaciyar zuciya ce, ba komai cikinta sai talauci. Don haka yana ga in ya ba ma'aikacinsa abinci arzikinsa zai gari. Ana ganewa? Irin waɗannan a cikin garin nan in kana hulɗa za a gansu da yawa. Amma wasu masu arziki abinda aka ci a gidansa shine abinda masu gadi suke ci, abinda ya ci a gidansa shi mai wankinsa yake ci, abinda ya ci a gidansa shi direbansa yake ci. Wannan shine mai arziki. Akwai bawan Allah da nake muku misali a nan, Injiniya Aminu Tijjani. Injiniya Aminu Tijjani, sani na da shi lokacin can ma'aikacin Nitel ne. Abincin da ake dafawa a gidansa da mai gadi da mai duk wani aikin da kake tare da shi, shi kowa yake ci. Jama'a muna gane wannan? Yawa, illa dai dole ka san ita mace tana da kwanan miji, dole ta mai kwano na musamman tunda mijinta ne, wannan kuma haƙƙin mace ne. Ba zai yiwu a ce kalan kwanan shi kalan kwanan mai gadi ba, ka kuma wannan ba zai bai zama abin nan ba. Amma tukunyar abincin ɗaya ne, irin abincin ɗaya ne. Da yawan mutane da wannan wallahi nake nuna ƙyama, matuƙar ƙyama da iyayen da suke ɗaukar ‘ya'yansu su bada a kawo su Abuja wanke-wanke. Yarinya ƙarama a raba ta da boko, a raba ta da islamiyya, wai maimakon a kai ta koyon ɗinki ko a kai ta koyon wata sana'a, sai a ɗauke ta a kawo ta wanke-wanke Abuja. Ba boko, ba islamiyya, ba mutunci. Ƙarshe ma masu gadi da masu kaza su yi ta lalata da yarinya in ta kawo balaga. Jama'a muna gane wannan? Kaga wannan zalunci ne. Idan uwa tana da ɗiya, maimakon ta kai ta wanke-wanke Abuja, in ta kai ta wurin koyon ɗinki, duk inda yarinyar ta yi wata 6 ta ɗan fara samun wani abu nata, tana koyo tana samu.
Wannan ɗinkin zai riƙe ta har a ɗakin mijinta. Ina misali ne da ɗinki, amma akwai sana'u da dama, kamar koyan lalle, kamar koyan kitso, duk ba sana'un mata ba ne? Wallahi ya fi alheri iyaye ku kai 'ya'yanku koyan sana'a, ya fi ku kawo su nan Abuja ana wulaƙanta su, ana zagin su, ana cin mutuncinsu, ana barin su da yunwa. Ana samun na Allah masu ɗaukar yaran da mutunci kamar 'ya'yansu su mutunta su. Waɗannan muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi ya kuma ƙara wa arzikinsu albarka. Amma mafiya yawa fa wulaƙanta yaran suke yi, ba sa darajarsu. Kaga dai yadda annabi yake yi. Annabi yana shan ruwa da mutane suka sa hannu ma, yana sha tare da talakawa. Idan kai masoyin manzon Allah ne, kana koyi da manzon mu annabi Muhammad, kada ka kyamaci talakawa ka zauna ka ci abinci tare da su. Kada ka kyamaci talakawa ka zauna ka sha tare da su. Wallahi masu arziki, ku yi wa kanku faɗa, ku yi wa kanku faɗa. Abinda Allah ya hore ma na arziki, idan aka dafa a gidanka kowa ya ci irin wannan abun. Kar a wayi gari kai kadai zaka ci, saura su zauna da yunwa, ko kuma a ware masu gadi, a ware masu direba, a ware masu kaza, suna cin garau-garau, kai kuma kana cin menene, shinkafa yar doguwa.